A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa an tuhumi tsohon shugaban hukumar binciken manyan laifuka ta Amurka FBI James Comey da barazana ga rayuwar shugaba Donald Trump. Shugaba Trump ɗin ya bayyana dangantakar da ke tsakanin Amurka da Birtaniya a matsayin abota da babu kamarta a doron ƙasa. A Najeriya, yayin da jam'iyyar APC mai mulki ke shirye-shiryen tunkarar zaɓukan 2027 da ke tafe, wasu 'yan jam'iyyar sun soma zargin gwamnoni da wawushe fama-faman takara don bayar da su ga waɗanda suke so.
Wa'yansu suna zuwa ne a ce National Party chairman ya ce, wayansu a ce gwamnoni, wayansu su ce wane. To kaga duk irin wannan abu akwai confusion.
Duk wanda ya ce za a rubuta zaɓe a wannan lokacin, wallahi ba zai yiwu ba. Akwai kura inda aka ce za a rubuta ɗan takara wanda yake bai da mutane.
A jamhuriyar Nijar kuwa 'yan ƙasar ne ke ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu kan wani shirin gwamnati na samar da ƙarin jihohi.
Ai da Nijar jiha bakwai ne ko sai aka ƙara jihar Tilaberi kusan shekara 35 ko da shida ne. Mutum nawa suka ƙaru?
Da zarar an ce za a ƙara jihohi, kenan kaga gundumomi ma za su ƙaru. Duk inda aka samu ƙarin ma'aikatu da yawa, kenan mutane ne za su samu aiki kuma aiki zai ƙaru.
To za a je dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. An tuhumi tsohon shugaban hukumar binciken manyan laifuka ta Amurka FBI James Comey da barazana ga rayuwar shugaba Donald Trump a wani sako da ya wallafa a shafukan sada zumunta a bara. Tuhumar ta samo asali ne daga wani hoton wurin shaƙatawa na bakin ruwa da Mr. Comey ya wallafa a dandalin Instagram, wanda ke nuna lambar 8 wato lambar 8647, wadda masu gabatar da ƙara suka ce wata ɓoyayyar alama ce ta kiran da a kashe wato ta kira da a kashe shugaba Trump. Mr. Comey ya fitar da sanarwa yana mai cewa har yanzu ba a same shi da laifi ba, kuma baya tsoron komai, yana nuni da cewa wannan shine karo na biyu da ake tuhumarsa. A bara ma an tuhume shi da yi wa Majalisar Dokokin Amurka ƙarya dangane da fitar da bayanai ga manema labarai, amma wata kotun tarayya ta yi watsi da shari'ar. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana dangantakar da ke tsakanin Amurka da Birtaniya a matsayin wata abota da babu kamarta a doron ƙasa. Yana magana ne yayin wata katafariyar liyafa tare da Sarki Charles da kuma matarsa Camilla.
Ours is a treasured friendship, an eternal bond, and a
Ya ce tamu abotar mai daraja ce kuma wata alaƙa ce ta har abada da ke kunshe da labari mai ban ta'ajibi. Shi ma Sarki Charles ya yaba wa tsohuwar dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu, yana mai kiranta da ƙawance mai muhimmanci da ba zai taɓa gushewa ba. A jawabin da ya gabatar mai cike da barkwanci, sarkin ya sake jaddada muhimmancin ƙawancen NATO, kamar yadda ya yi a jawabinsa na baya ga Majalisar Dokokin Amurka. Sarkin dai na ziyara a ƙasar ne ta kwanaki 4 domin bikin cika shekara 250 da ayyana 'yancin kan Amurka. 'Yan sandan Colombia sun ce sun kama wani uban daba da ake zargi da shirya harin bom mafi muni da aka kai wa fararen hula a ƙasar cikin shekaru da dama. A ranar Asabar ne mutum 21 suka mutu yayin da wasu da dama suka jikkata a harin da aka kai wata babbar hanya a kudu maso yammacin Colombian.
Soldiers joined police in the operation to capture its alleged perpetrator.
Wakilin BBC ya ce sojojin Colombia sun haɗa kai da 'yan sanda a wani samame da suka kai domin cafke Jose Vitonco a birnin Palmira da ke yammacin ƙasar. Shugaban ƙasar Gustavo Petro ya bayyana harin a matsayin na ta'addanci, yana mai cewa wata ƙungiyar masu safarar hodar Iblis ce ta kai shi, wadda ke da alaƙa da Ivan Mordisco wanda ake nema ruwa a jalla a ƙasar. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Attajirin nan mai kamfanin fasaha Elon Musk ya ba da shaida a wata kotun tarayya da ke jihar California a wata shari'a da ka iya shafar makomar wato ƙirƙirarriyar basira ta AI. Mr. Musk na ƙarar shugaban kamfanin OpenAI Sam Altman bisa zargin damfararsa miliyoyin daloli, sannan daga baya ya sauka daga kan manufar da aka gina kamfanin a kanta tun fil azal ta hidimtawa jama'a ba wai don neman riba ba. Mr. Musk ya shaida wa kotun cewa satar fasaha ba daidai ba ne, kana idan har aka wanke Mr. Altman daga zargin, hakan na iya zama wani mummunan misali a gaba. To sai dai Mr. Altman ya musanta zarge-zargen.
Mutanen biyu ne dai suka kafa OpenAI kuma sun taɓa kasancewa abokai na kud da kud, sai dai a shekarun baya-bayan nan sun zama manyan abokan hamayya. Wani bincike da masana kimiyyar Amurka suka gudanar ya gano cewa saurin da lalacewar dajin nan na Amazon ke yi ya ragu a bara bayan da aka samu asarar da ba a taɓa samun irinta ba a tarihi a bara waccan. Masu binciken sun ce hakan ya fi nasaba da ƙoƙarin da ƙasar Brazil ta yi na daƙile sare dazuzzuka a yankin na Amazon. Sai dai binciken wanda cibiyar World Resources Institute da kuma Jami'ar Maryland suka gudanar, ya kiyasta cewa har yanzu ana asarar kusan murabba'in kilomita 43,000 na dajin. Wannan yanki dai ya yi daidai da girman ƙasar Denmark, ko kuma daidai da ɓacewar filayen ƙwallon ƙafa 11 a duk minti guda. Binciken ya nuna cewa duk da cewa tsauraran dokokin kare muhalli na yin tasiri, har yanzu asarar filayen dajin da ake samu ta zarce wadda ake samu shekaru 10 da suka gabata. Masana kimiyyar sun kuma yi gargaɗin cewa karuwar yanayin zafi na iya ƙara haddasa gobarar daji a ƙarshen wannan shekara. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To idan muka je ga rahotanni, kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, an tuhumi tsohon shugaban hukumar binciken manyan laifuka ta Amurka FBI James Comey da barazana ga rayuwar shugaba Donald Trump a wani sako da ya wallafa a shafukan sada zumunta. Tuhumar ta samo asali ne daga wani hoto da Mr. Comey ya wallafa a dandalin Instagram wanda ke nuna lambar 8647, wadda masu gabatar da ƙara suka ce wata ɓoyayyar alama ce ta kira da a kashe shugaba Trump ɗin. Ga rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana.
A cikin wani taron manema labarai da aka shirya don sanar da tuhumar, daraktan hukumar bincike ta FBI Kash Patel ya yi iƙirarin cewa a matsayinsa na tsohon daraktan hukumar, James Comey ya san yadda abin da ya wallafa zai ja hankalin mutane sosai da kuma illar wallafa saƙo irin wannan. A cewar Patel, tsohon daraktan na hukumar ta FBI ya aikata abin kunya ta hanyar ƙarfafa barazana ga rayuwar shugaba Trump, kuma ya wallafa saƙon a shafin Instagram domin duniya ta gani. Sai dai a sanarwar da ya fitar, Mr. Comey ya ce kawo yanzu bai aikata laifi ba, kuma har yanzu baya jin tsoro. Ya dai bayyana haka ne bisa la'akari da cewa wannan shine zargi na biyu da ake masa kan aikata laifi. A bara an tuhumi Mr. Comey da yi wa Majalisar Dokokin Amurka ƙarya akan bayanan da aka kwarmata wa 'yan jarida, amma wani alkalin kotun tarayya ya yi watsi da tuhumar. A wa'adinsa na farko ne shugaba Trump ya kori James Comey daga aiki bayan da ya soma bincike akan kutsen da Rasha ta yi a zaɓen shugaban ƙasar Amurka na shekarar 2016. Tun bayan wannan lokaci, shugaba Trump ya sha yin kiran da a gurfanar da shi gaban shari'a. Mr. Comey dai na fuskantar tuhume-tuhumen yin barazana ga shugaban ƙasa da kuma yaɗa wata barazana a harkokin kasuwanci tsakanin jihohi. Kowane zargi na ɗauke da hukuncin ɗaurin shekaru 10 a gidan yari. Muƙaddashin Attorney General na ƙasar Todd Blanche ya ce yin barazana ga shugaban Amurka babban laifi ne da ya saɓa wa dokokin ƙasar. Sai dai wasu masana harkokin shari'a sun ce tuhumar bata da tushe kuma ta haifar da sabbin tambayoyi game da ƙoƙarin ma'aikatar shari'a ta ƙasar na ɓata sunan abokan hamayyar siyasa na shugaba Trump.
A gaida Raliya Zubairu da wannan rahoto da ta haɗa mana. To idan muka je Najeriya, yayin da jam'iyyar APC mai mulki ta fara shirye-shiryen tunkarar zaɓen 2027 da ke tafe, batun mallakar fam ɗin takara na neman haifar da rudani a jam'iyyar. Wasu 'yan jam'iyyar ta APC dai sun zargi gwamnoni da shugabannin jam'iyyar da son zuciya ta hanyar wawushe fam ɗin takarar a matakai da dama domin raba su ga waɗanda suke so. To sai dai shugabancin jam'iyyar ya ce an ɗauki matakai na tabbatar da adalci. Ga rahoton Auwal Ahmad Janyau.
Tun dai lokacin da jam'iyyar APC ta fara sayar da fom ɗin takara, wasu 'yan jam'iyyar suka fara ƙorafi da nuna damuwa kan zargin da suke ana fifita wasu, wani abu da wasu ke hangen zai iya yaga jam'iyyar. Honorable Musa Aliyu Khalid jigo ne a jam'iyyar ta APC a jihar Kaduna.
Ka san shi jam'iyya ita ce uwar tafiya.
Na kan tafiyan siyasa. To kamar yanzu maganin siyan fom na 'yan takara, yana da kyau jam'iyya ta ba 'ya'yan jam'iyya dama su siyi forms su zo su yi takara.
Amma ba an fara sayan fom ɗin ba.
Eh, an fara siyan forms, an ba da dama. Wa'insu kaga in ba ba su dama ba ko suna son ɗan takarar ba sa so, sai ka ga abubuwan ya zo ya lalata, fatin ta samu matsala. Kaga yanzu kamar yanzu a tafiyoyin nan da ake yi, wa'insu suna zuwa ne a ce party, national party chairman ya ce, wayansu a ce gwamnoni, wayansu su ce wane. To kaga duk irin wannan abu akwai confusion. So muna son ne duka ma da wanda ya ce da wanda bai ce ba ma, a zuwa a haɗa kai a ba party dama, a ba kowa dama ya yi primary.
Haka ma tsohon kakakin majalisar jiha a Kaduna, Honorable Yusuf Ibrahim Zailani, na cikin masu nuna damuwa tare da yin gargaɗi.
Shi dai shugaban ƙasar Najeriya su suka yi tsaye suka tabbatar da dimokuraɗiyya ta tabbata, kuma shi ɗan siyasa ne wanda yake ya yarda da mai jama'a da shi yake hurɗa. Kuma na san babu wani wanda zai iya zare mai ido ya ce a'a, dole naɗawa za a yi. To ni na tabbatar in dai har aka yi adalci kuma aka je kamar yadda shugaban ƙasa ya ba da umarni, masu jama'a su za su ci zaɓen nan. Amma duk wanda ya ce za a rubuta zaɓe a wannan lokacin a primary, wallahi ba zai yiwu ba.
Don haka kana ganin akwai kura tafe kenan idan har kila wasu.
Eh, akwai kura duk inda akwai kura inda aka ce za a rubuta ɗan takara wanda yake bai da mutane. Shi yasa muke ƙara jawo hankalin shugabannin jam'iyya su ji tsoron Allah, a bari jama'an gari su zaɓi abin da suke so.
To sai dai shugabancin jam'iyyar APC ya ce an shimfiɗa tsari na tabbatar da adalci. Kuma Bala Ibrahim shine daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar ta APC.
Magana ce ta ana gudun son zuciya. Duk wanda yake da sha'awa kuma ya cancanci ya tsaya, to zai bi ka'idoji kamar yadda jam'iyya ta shimfiɗa kuma hukumar zaɓe ta shimfiɗa, a je a fafata. Idan an samu maslaha, to a yi maslaha. Idan maslaha ba ta yiwu ba, to za a yi ƙato bayan ƙato, jama'a su zaɓi abin da suke so. In ya so wanda duk ya ci, to farin jininsa ne ya jawo masa, ba wai soyayyar wani gwamna ko kuma wani ubangida ba.
Amma wasu na cewa ko da sun sayi fom ɗin nan suna fargabar cewa sai abin da gwamnoni ko shugabannin jam'iyya suka yanke.
A'a, ba zai yiwu ba. Ai ba gwamnoni ne suke yanke hukunci akan abin da za a yi ba. Jam'iyya ce take yanke hukunci, kuma jam'iyya ma ta shimfiɗa wasu sharuɗa. Akwai kwamiti da aka kafa ko kwamitoci waɗanda za su saurari ƙorafi.
Masu sharhi dai sun daɗe suna hasashen cewa yadda APC ta cika ta batse za ta iya fuskantar ƙalubale, musamman idan an zo gabar tsayar da 'yan takara. Kuma suna ganin matakin ɗauki ɗora na iya haifar da ɓangaranci da rigingimun da za su iya hargitsa jam'iyyar. Awwal Ahmad Janyau, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To a Najeriya, hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Jigawa, SEMA, ta fitar da gargaɗi ga al'umma kan yiwuwar samun ambaliya a wasu sassan jihar a watanni masu zuwa. Hukumar ta bayyana cewa ta ɗauki matakin faɗakar da jama'a ne saboda bayanan da ta samu da ke cewa Jigawa na ɗaya daga cikin jihohin da ake hasashen za su fuskanci ambaliya mai tsanani daga watan Afrilu zuwa Nuwamban bana. Ga rahoton da Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Hukumar ta SEMA ta bayyana cewa daga watan Afrilu har zuwa Yuni ƙananan hukumomin da ake hasashen za su fuskanci haɗarin ambaliyar ruwa sun haɗa da Guri da Kirikasamma da Haɗeja da Auyo, sauran su ne Miga da Ringim da Kaugama da Kazaure da Dutse da Birnin Kudu da Gwaram da kuma Malam Madori. Alhaji Hannafi Yakubu Fagam shine sakataren hukumar.
A san shi itila'i to musamman wadda aka saba ana yawan samun sa san duk shekara. Kamata ya yi kafin abin ya zo a yi shiri, a yi tanadi, a kintsa. Akwai tanadi na sauran abubuwa da hukuma za ta tada. Akwai tanadi kuma na bayanai a faɗakar da mutane ko da su communities ɗin, wato su mutanen na garuruwan, dan sun ji za su iya wani abu, in kunne ya ji jiki ya tsira. Abu na biyu kuma, misali an ce ruwa na sauka a June a nan a Jigawa, to a bana ana kyauta zaton, domin muna cikin jihohi 13 wadda su wayannan hukumar harsashe suka faɗa cewa ruwa zai faɗi kafin yadda aka saba ruwan ya faɗa wurin. Sannan kuma shi dangane da kamar ambaliya ko amalalo na ruwa, duk da a yadda suka nuna mana a wannan harsashe nasu da tunaninsu, ba manyan ruwa ne zai sa a Jigawa mu sami ambaliya ba, saboda kamar suna cewa ruwan da za mu samu zai zama tsaka-tsaki ne, bai yawa ba kuma bai kasa ba. Amma duk da haka.
Ake cewa akwai yan guraren da za su iya samun fari kamar 'yan jihohi ƙananan hukumomin wayanda suke yanki boda da ƙasar Nijar.
Haka kuma sakataren hukumar ya ce an yi hasashen cewa daga watan Yuli har zuwa watan Satumba akwai yiwuwar haɗarin ambaliyar ruwan za ta ƙaru tare da faɗaɗa zuwa wasu yankuna, ciki har da ƙananan hukumomin Taura da Birniwa.
Muna faɗakar da jama'a cewa su yi aikin gayya kamar yadda bara mun faɗakar da ƙananan hukumomi, kuma gaskiya ƙananan hukumomi sun yi hobasa a bara, an yayyashe magudanan ruwa na cikin gari da zagayen garuruwa. Wannan ya taimaka ya sa Allah da ikonsa, duk da dai ba mu samu ambaliyar kamar yadda ake zamani ba a bara. To Allah da ikonsa wannan aikin ma ya taimaka wa ƙananan hukumomi, wato da garuruwan da duk muke ciki an samu sauƙi domin an yi ta yin aikin gayya. Mutane sun zo sun toshe hanyoyin ruwa, muna faɗakar da su a irin wayannan hanyoyi wajen maganganu na hanyoyin sadarwa. Duk wurin da aka ga an saba shekara 100, shekara 50 ruwa yana biwa gurin, to lallai ne a yi tanadi. Mutane sun zo sun gini, kowa ya zo ya ɗabi gini ya yadda ya ga dama kan magudanar ruwa, kan layin kogi, kan layin fadama. To mutane su kiyaye gine-gine akan hanyar magudanar ruwa, kuma a daina toshewa yadda ruwan zai zo ya wuce.
Hukumar ta SEMA ta kuma shawarci mazauna yankunan da ke fama da ambaliyar ruwa a baya da su tanadi kayan buƙata na gaggawa, su kula da lafiyar yara tare da bin umarnin hukumomi da kuma lura da hasashen yanayi. Sema ta jaddada mahimmancin ɗaukar matakan kariya tun da wuri domin rage asarar rayuka da dukiyoyi, sannan kuma ta yi kira ga jama'a da su kasance cikin shiri a yayin da damuna ke karatowa. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To yanzu haka a Najeriya har ma da Jamhuriyar Nijar agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura minti 14. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.